Kan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, Annabin tsira, Annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da wasu abubuwa guda biyu marasa daɗi waɗanda muka tashi da rahotonsu a yau ɗin nan. Abu na farko ya faru ne a ƙasarmu Najeriya, a jihar Adamawa, inda mai gida ya zane matarsa, ko mu ce tsohuwar matarsa, kamar yadda rahoto ya nuna, ya mata dukan kawo wuƙa, ya mata ruɗu-ruɗu kamar da kuke gani a jikin wannan hoton. Labari na biyu kuma, wanda shine mafi muni, ya faru ne a can yammacin Asiya, inda wani mutum ɗan ƙasar Lebanon ya cinna wa matarsa wuta ya ƙone ta alhalin tana ɗauke da tsohon ciki, wanda hakan ya sanadiyar mutuwarta har lahira. Waɗannan labaran kusan sun faru ne a lokaci guda, duk da yake shi na Najeriya ɗin ba a ayyana takamaiman lokaci ba. To amma dai yau ɗin nan labarin ya fita, Idon Mikiya ta wallafa. Shi kuma labari na biyu, shi ma labari ne da za mu iya cewa kamar ma dai jiya abin ya faru. A jaridar Sky News Arabia ita ce ta wallafa wannan labari, wanda zuwa yanzu labari ne da ke yawo a yanar gizo saboda muninsa. Jaridar Idon Mikiya ta rawaito cewa ƙungiyar 'yan jarida na fafutuka don a hukunta mutumin da ya yi wa tsohuwar matarsa 'yar jarida dukan kawo wuƙa. Ƙungiyar 'yan jarida ta NUJ a jihar Adamawa na fafutukar ganin an hukunta wani mutum, tsohon ma'aikacin hukumar wutar lantarki ta Najeriya ta PHCN, mai suna Malam Ibrahim Aliyu, wanda ake zargin ya yi wa tsohuwar matarsa Nafisa Vandi dukan kawo wuƙa. A sanarwar da shugaban ƙungiyar 'yan jarida reshen jihar Adamawa, Ishaq D. Dedan, ya fitar a jiya Laraba, ya shaida cewa Nafisa Bandi 'yar jarida ce da ke aiki da kafar yaɗa labarai ta ABC. Ya ce tsohon mijinta, wanda korarren ma'aikacin PHCN ne, ya yi mata ɗan karen duka wanda ya sanadiyar ji mata ciwo, don haka suke neman a bi mata haƙƙinta, a hukunta wanda ake zargin. Sanarwar ta ce duk da dai 'yan sanda sun kama wanda ake zargin, ƙungiyar na fatan a yi masa hukunci cikin lokaci, inda ta nemi sauran ƙungiyoyin kare haƙƙin mata na duniya da su shiga lamarin. Haka jaridar Aminiya ta wallafa wannan labari game da wannan baiwar Allah, kuma ga dukkan alamu waɗannan hotunan guda biyu da kuke gani daga hannun dama su ne hotunan ta, wanda za ku ga hotuna guda uku. Hoto na farko Balarabiya ce, hoto guda biyu wato ‘yar uwarmu ce baƙar fata. To wannan hotunan guda biyu ga dukkan alamun hotunan ta ne, su ne wanda jaridar Aminiya ta wallafa. Hoto na farko da alamun hotonta ne kafin a yi mata wannan aika-aika, na biyu kuma hotonta ne bayan an yi mata wannan aika-aika, an ji mata rauni. Idan kuka duba fuskarta, za ku ga fuskarta tana kukumbure. Sannan in kuka duba hannunta inda na sa muku alamar kibiya, da alama bandeji ne aka ɗaure, da alamu kenan ya ji mata mummunan rauni a hannunta. To duk da cewa dai wannan bawan Allah yana hannu, amma yana da kyau a sa ido sosai, domin ƙasar mu Najeriya ta gaji a kama mai laifi, ƙarshe idan yana da ƙarfi kaga wanda aka zalunta shi zai kwana a ciki. Da haka muna murna da wannan ƙungiya ta 'yan jaridu ta shiga cikin abun. Lallai ya kamata a hukunta shi daidai da laifinsa. Batun dukan mata a addini da matsayinsa, za mu zo kan wannan bayan mun kammala labarin insha Allahu ta'ala. Rahoto na biyu shine abin da jaridar Sky News Arabia ta wallafa cewa wato ko wata matashiyar ƙasar Lebanon mai suna Hana Khidr ta mutu a safiyar ranar Laraba. Kaga shekaran jiya kenan abin ya faru, yau muna Juma'a, abin ya faru ranar Laraba, kaga shekaran jiya kenan ta rasu shekaran jiya, wato ranar Laraba kenan, a asibitin Salam da ke birnin Tarabulus, wanda yake a arewacin ƙasa ɗin, a sakamakon wato mummunar ƙuna da take fama da ita bayan mijinta ya cinna mata wuta sakamakon wani saɓani da suka yi akan zub da cikin da take ɗauke da shi. Ma'ana shi mijin yana so a zubar da cikin tun farko, ita kuma ta ƙi yadda, har gashi tana dab da za ta haifi ciki ɗin. Shi mijin yana mai kafa hujja da wato yana mai kafa hujja da talauci, yana ganin kamar wato ba shi da kuɗin da zai iya ɗaukar nauyin yawan haihuwa. Haka suka wallafa wannan labari, duk da yake wannan shine wani ɓangare ne na bayanin, wanda yake so ya gani zai iya koma Sky News Arabia ya karanta, kamar yadda kuke gani gashi nan a rubuce cikin harshen Larabci. Bari kuma yanzu mu yi bayanin yadda abin ya faru filla filla. Kamar yadda rahotanni suka nuna, Hana Khidr yarinya ce mai kimanin shekaru 20, kuma ta yi auren wuri ne. Mijinta ya aure ta tun wuri domin sun haifi yara biyu. Wannan ciki shine ɗa na uku da za su haifa inda Allah ya ƙaddara. Yaronsu na farko mace ce suka haifa mai kimanin shekaru 2, sai ɗa na biyu namiji ne mai kimanin shekara 1. Daga bisani ainihin wato ko Allah ya ƙara bata rabo. Ga dukkan alamu dai tana yin kwanika ne. Mun san abin da ake cewa kwanika da Hausa shine mace ta riƙa samun ciki akai-akai ba ta yaye wani ba.
Ta sami wani cikin. Wasu mazajen suna da wannan matsala ɗin ta ƙin haihuwa, musamman in aka ce mace tana da haihuwa akai-akai. Duk da yake ita kanta haihuwar kwanika ɗin ma iya cewa wani abu ne wanda zai zama kamar cutarwa ne ga su kansu yara ɗin. Shi yasa wasu daga cikin malamai ma suke ba da fatawar halaccin zub da ciki idan mace tana yin kwanika. Domin hakan zai iya bayuwa ga macen ta cutu wajen haihuwa, sannan shi ma yaron yana iya cutuwa. To kaga akwai wannan kenan. Akwai malaman da suke ba da fatawa idan har hakan zai bayu ga cutuwar ita mata ɗin wajen haihuwa ko cutuwar yaron, shine abin da ake cewa yaro ya sha ciki kenan. Ba a yaye wani ba an sami cikin wani. In har likita ya tsoratar da wani abu zai iya faruwa, to ana iya zub da ciki. Idan kuma babu wannan tsoratarwa ɗin, to bai halatta a ce za a zubar ba saboda tsoron talauci. To shi mijin ba likita ne ya ce akwai wata cutarwa daga ɓangaren 'ya'yan ko matar ba, a'a, shi da kansa ya kafa hujja ya ce talauci yake gudu. Ya umarce ta da ta zub da cikin ne a kamar da yake a rubuce mutazarri'an bidda'iqatil maliyya, yana mai wato fakewa da cewa wato yana mai fakewa da cewar wai hakan yana takura, wato takurar kuɗi, ma'ana kamar an ce da'iqatul maliyya, kamar dai matsi na talauci kenan. Yana mai kafa hujja da me matsi na talauci. Wannan ne dalilin da yasa ya nemi ta zub da cikin, amma kuma ta ƙi zubarwa. Kamar yadda aka zanta da ƙawarta, duk da yake ta ce ta jima bata kai ziyara gidan ba, sai bayan ya ƙona ita matar tasa ne tana kwance a gadon asibiti ta samu ta mata gani na ƙarshe. Ta ba da labarin cewa dama can mijin ba mutumin kirki ba ne, a zamansu da ita suna yawan samun saɓani. Ta ce sukan yi ɗan yi saɓani shi da ita, kuma in an yi saɓani, duk sanda aka yi saɓani hukuncin da yake mata shine duka. Ya sha dukanta kuma ya sha jefo ta waje, yana mai neman ta bar masa gidansa. Wannan ya faru miraran a tsakaninsu. A cewar ta, baya da watanni 4 tuni ita matar kanta bata zaci cewa za ta rasa ranta ne ta hannun mijinta, ta dalilin mijinta a ce ma zai mata kisa na rashin imani irin wannan ta hanyar ƙonawa ba. Domin baya da watanni 4, tun baya da watanni 4 take ta tanadin kayan haihuwa, su yi wannan su yi wancan. Allah sarki, kamar da kuka san ɗabi'ar iyaye mata, duk lokacin da aka ce mace ta kai, wata ma tun daga sanda aka yi aure za ka ga tana tanadi, kai wata ma kafin auren sai ta fara siyan wani abu na yara. Duk abin da ta gani tana da sha'awa, har da abin da ya shafi yara, wasu tanada suke, saboda kun san dai rahamar uwa ga ɗa. Saɓanin uba da za ga wani za a yi haihuwar ma ya ce ba shi da komai, bai tanadi komai ba, amma uwa zai wahala komai talauci ta rasa ajiye wani abu domin ɗanta. Tun daga nan za mu iya gane fifikon soyayyar uwa akan ɗa akan uba. Uwa ta fi jin ƙai ga ɗa sama da uba, sai dai kuma a iya samun uban da ya fi son ‘ya'ya da jin ƙansu sama da ita uwa ɗin. Almuhim, wannan baiwar Allah ta zo ta yi siye-siyenta tuni na haihuwa, kuma sun samu saɓani da mijinta, dama dai ana zaman doya da manja. To amma saboda biyayya ta miji da mata wadda Allah ya kallafa mata, ta haƙura ta zauna. To da saɓanin ya zo, ya kwatanta mata wannan aiki na rashin imani wanda babu mai aikata haka sai mutumin da yake dabba ne mai ƙarancin rabo, ko mu ce marasa rabo a duniya da lahira. Kamar yadda rahotanni suka nuna, mijin Hana Khidr ya kashe ta ne ta hanyar wato zuba gas ya kunna wuta, sannan wuta ta kama gidan inda Hana ɗin ta ƙone. Kamar da likita ya tabbatar, gaba ɗaya jikin Hana babu inda bai ƙone ba. Akwai hotonta lokacin da take kwance a gadon asibiti inda ta yi jiyar kwana 5, ko ina an mata bandeji, babu wani guri da ba za ka iya gani in ba idanuwanta ba, kamar da kuke gani idan mace ta sa niƙabi, ko ina an yi mata dressing saboda ƙuna ta tadda ko ina na jikinta 100%. To wannan shine rashin imanin da mijinta ya mata, duk da yake shi ma kuma ya ƙone a halin yanzu, an ce ya ƙone yana asibiti, yana jiya, hannunsa ya ƙone. Allah Ubangiji ya ƙara ƙona sauran jikinsa gaba ɗaya duniya da lahira. To wannan shine rashin imanin da wannan mutumin ya mata. To tana kwance a asibiti, bayan kwanaki 5 ta ce ga garin ku nan a jiya kenan, a shekaran jiya Laraba da safe Allah ya ɗauki ran abarsa. Allah sarki, ku duba wannan aiki na rashin imani, aiki na rashin tausayi wanda wani mutum zai iya aikata akan matarsa. Amma game da matsayar addinin Musulunci game da dukan mata, a Darul Ifta'il Misriya ya yi fatawa da cewar bai halatta ba a daki mace, duk wanda ya daki matarsa ya cancanta a ladabtar da shi. Sun yi wannan hukuncin ne duba da wasu masalih da suka duba domin a tunkuɗe wasu mafasid, tare da cewa ga aya Alƙur'ani, Allah da kansa ya ba da umarnin idan mace ta kangare a dake ta. Sai dai abin da malamai suke faɗi shine dukan mata ba shine gaya ba, shi wasila ne na su gyaru. Idan mace ta kangara, ta yi wani abu na rashin kyautawa, Allah bai ce a dake ta kai tsaye ba, inda Allah ya ce a dake mace kai tsaye, sai da ambaci wasu wasa'il na gyara. Wasila ta farko, Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya umarni da ai nasiha. Allah ya ce fa'izuhunna, ku yi musu wa'azi. To idan an yi nasiha ba su ji ba, Allah ya ce wahjuruhunna fil madaji', Ku ƙaurace musu akan shimfiɗa. Bayan duk wannan in an yi ba a yi ba, sai Ubangiji Subhanahu Wataala ya ambaci duka, ya ce wadribuhunna, ku dake su. To wannan duka da Ubangiji Subhanahu Wataala ya ambata yana da dawabit, ba abu ne da za a yi mutlaqan ba. Dole akwai duk abin da ka sani an ce a yi, to yana da iyaka, yana da ƙa'ida, yana da sharuɗa. To menene dabitun shar'i game da dukan mata? Wace ƙa'ida shari'ar Musulunci ta saka? Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya ambaci cewa kada mutum, ko da mace ta masa abu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada a dake fuska, kada a munanta mace. A wannan ƙa'ida ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya ba mu. Duk wani guri da zaka iya lahanta ya mace a jikinta, to kada ka daka. Idan mun fahimci wannan, za mu iya alakanta da abin da yake faruwa a makarantu. Zamu ga cewa daga cikin wasa'il na ta'adib a makaranta akwai uquba. Uquba ɗin nan, punishment, an yadda a yi duka, amma kuma hukuma bata yadda a daki gurin da za a lahanta ɗan adam ba. Dole ne za a wa ɗan adam wani duka a wani guri da aƙalla dai zai ji zafi, gobe kada ya sake. Za a iya cewa ya ba da hannu idan dukan hannun ba zai lahanta ba. A iya duka a duk gurin da aka san cewa gurin nan ba gurin lahanta ɗan adam ba ne, wani guri ne da zai ɗan ji zafi, gobe ba zai sake ba. Duk da yake a zamanance wasu suna ƙoƙari su cire shi daga cikin hanyoyi da za a bi a ladabtar da yara. To idan muka duba, za mu ga makarantu sun faro da na primary da na secondary school ana iya yin duka, wanda za mu ga a primary ana iya samun mace baliga bata gama primary ba tun da har izuwa yanzu. To idan muka ajiye primary school muka koma makarantun secondary school na mata, za mu ga cewa har yanzu zuwa yanzu ana duka a matsayin hanyar da ake bi wajen ladabtarwa, tare da cewa mafi yawan ɗaliban makarantar sakandare za ka samu balagaggu ne, a mata ne balagaggu, in da wanda ba su balaga ba ƙanana ba su da yawa, su ma sun fara wato ko jiyo ƙanshin balaga ɗin. To amma hukuma ta yarda a hukumance a ladabtar da su ta hanyar duka, duk da wasu suna ganin kamar da na ambata duka ɗin kawai abu ne da ya kamata a ce an cire shi. To amma dai tuntuni ana yi kuma har zuwa yanzu ba a daina ba. To kaga kenan idan har hukuma ta yarda za a daki wata mace a makaranta tare ta kai matakin kowace matar aure, kaga kenan addini da ya ce a daki mace a gida idan ta yi kuskure, addini bai munanta ba. Sai dai idan mun ƙara aunawa da hukuma, za mu ga da ta ce a yi dukan ta ba da damar a lahanta, hukuma ba ta ba da damar a lahanta ba. Na kawo wannan bayani ne saboda in jefa tsakuwa a bakin maƙiya addinin Musulunci. Kan su ce duk Musulunci ne ya kawo wannan abin, Musulunci ne ya umarni da addinin Musulunci bai umarni da duk abin da yake itida'i ba ne. Duk abin da yake zalunci ne addinin Musulunci bai zo da shi ba. Duk abin da kaga ya zo da shi maslaha ne. Da haka idan wani azzalumi maƙiyin Allah zai yi suka, to ya fara sukar hukuma akan ladabtar da yara, hatta mata a makarantu da ake. Ba za ka taɓa ji sun yi soki hukuma akan wannan ba, sai dai a soki shi malamin da ya wuce gona da iri. Misali, a samu wani malami ya daki wata ɗaliba ya lahanta ta, ba wanda zai ce gwamnati ta kyauta ba, wannan tsarin dama gwamnati ba mai wannan surutun. A'a, da yawa dai za a ce wannan malamin ya kamata a ladabtar. Ladabtar da wannan malami kowa shine abin da zai faɗa, a riƙa cewa waye ya ce a irin wannan duka ɗin. To kaga kenan a shari'a ma ko da wani mutum ya daki matarsa, ba za a soki shari'a ba, sai dai a tambayi shi mijin, waye ya ce kai irin wannan dukan, waye sa ka? To kaga kenan yana da kyau su ma masu yin dukan mata su gane cewa dukan mata ba abu ne da addini yake so ba. A'a, dukan ladabtarwa. Dan ni a wajena akwai bambanci tsakanin dukan mata da dukan ladabtarwa. Dukan mata abu ne da addini bai yarda da shi ba. Amma dukan ladabtarwa, a daki mace dan a ladabtar da ita, irin dukan da za a yi wa yaro ƙarami a hannunsa a ɗan caccaula masa bulala dan ya ji zafi, to addini ya yarda da wannan. Ta ma a samu wani guri da ba na lahantawa ba ne, a ɗan dake ta yadda za ta ji ko ya yake dai kada ta sake, wannan addini bai hana ba. Amma shi ma ba kai tsaye ba, sai an bi matakai. Idan an bi matakai duk gyara bai yiwu ba, shine a iya yi. To shi ma malamai suna magana. Allamatu Ibn Baz yana cewa wato sai an duba mafasid ɗin da za su biyo baya. Idan miji ya san cewa dukan matarsa zai sa ta kangare masa sama da baya, to bai halatta yi ba. Idan ya san ba shi da ƙarfin zuciya da zai iya, yana da fushi sosai, wataƙila in ya zo zai wuce gona da iri, bai halatta yi ba. In ya san yin zai bayi ga danginta su fusata a kansa, a zo a riƙa neman a kashe auren ko a ɗauke ta daga gidan, to kada ya yi. Duk waɗannan ba sa cikin, wato suna cikin abubuwan da za su iya hana mutum ya yi a shar'ance. Don haka a san cewa dukan mata ba abu ne da addini yake so ba. An kawo shi ne kawai a cikin babin ta'adib, idan maslaha ta yi kira zuwa ga hakan, tare da kiyaye abubuwan da muka ambata. To kaga kenan addinin Musulunci bai zo da wannan ɓannar da wasu suke aikatawa ba. Amma game da irin wannan aiki na rashin imani da wannan mutum biyu suka aikata, wannan ya bi ya lahanta, wancan ya bi ya kashe. Ku duba rashin imanin yadda ya cinna ya kunna mata wuta. Ina ƙauna take, ina soyayya take? Tare da tsawon lokaci da ya ɗauka yana gana mata azaba.
A cikin gida. Kaga wannan duk ba mutum ba zai kafa hujja da wannan ya ce addini ne zo da haka ba. Kamar yadda ba wani malamin makaranta da zai gana wa ɗalibansa azaba ya ce hukuma ce ta bashi dama. A'a, hukuma ta bashi dama ya ladabtar, ba ta bashi damar ya azabtar ba. Ladabtarwa daban, azabtarwa daban. Dole ne a tantance tsakanin waɗannan abubuwa guda biyu. Abin da yake tabbatar da hakan ya tabbata cikin hadisi, Muawiyah bin Abi Sufyan ya nemi aure, Abu Jaham ya nemi aure. Mai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce? Muawiya su'ulukul la mala lah, matalauci ne, bashi da kuɗi. Shi kuma Abu Jaham, manzon Allah ce fa zarrabul lin nisa, mai dukan mata ne. A wata ruwa ce la yada'u asahu an atikihi, baya ajiye sandansa daga wuyansa. Wasu suka ce ana nufin mai yawan tafiye-tafiye a bisa al'adar Larabawa na da na ƙauye, da mutum in zai tafiya zai tafi da sanda, ko mu ce har da na birnin sukan tafi domin in wani abu zai cutar da su su kare kansu. Da haka ne ma suke ganin kamar sunna ne mutum ya riƙe wani makami in zai yi tafiya. Alhasil, ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kamanta Abu Jaham inda cewa darrabun ne lin nisa, mai yawan dukan mata ne. Annabi ya ce me ki auri Usama ibn Zaid. To kaga kenan inda a ce za a zo a ce ga wani mutum ya zo neman aure, sai ka kai suka da cewa eh to ni ban san shi da wata matsala ba sai dai mai dukan mata ne, ba to baka yi gulma ba, ya shiga cikin ghiba wacce take gairu muharrama, wacce addini ya halatta wa mutum yayi domin sharrin wani mutum ne ka ainihin bayyana. To idan haka ne kenan babu dalilin da zai sa wani ya fake da waccan aya ya riƙa dukan 'ya'yan mutane ba tare da haƙƙi ba, ya riƙa lahantawa yana cutarwa. To muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya tsare mana hannayenmu da harsunanmu da dukkan gabanmu daga cutar da wanda ya amince mana, domin cin amana ne wannan. Matar da ta yadda da kai, ta baka kanta, ta yadda kai mijinta ne, kuma ƙarshe ka zo ka kai mata wannan cin amana har ta kai ga ka kunna wuta a gidanta. Rashin imani, irin abin da ake ji 'yan ta'adda suna yi, ka rasa wanda za ka yi wa sai matarka wacce take ƙaunarka. Kowane irin laifi ta ma ko cin amanar ka ta yi, halatta kai mata wannan. To zan so in yi amfani da wannan damar a ƙarshe wajen wato ko jan hankalin al'umma wajen daina biya son zuciya, musamman 'yan mata. Ina 'yan mata da yawa da za ka iya su ce karki auruwa da mace ta kangare ita so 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 so. Duk wanda ya duba wannan auren ya san an yi shi ne kan soyayya, amma ƙarshe dai ga abin da ya zo ya je ya zo. To kenan yana da kyau a riƙa ba wa Allah zaɓi. Har mu mazan, wani kaga an ce a istikhara mutum ya ce ba zai iya yi ba. A ce ka dai ba wa Allah zaɓi, sai mutum ya ce shi tsoro ke ji kada ya istikhara ta bayyana ba alkhairi ba ne. Da haka shi zai ta addu'a wayan alkhairi ne Allah tabbatar, in sharri ne Allah juya sharrin ya koma alkhairin. To wannan kuma jahiltar sunnar Ubangiji ne subhanahu wataala. Ubangiji yana iya canja komai, haka ne, amma kuma idan ya rubuta wani abu a rayuwa tare da kai sharri ne, ba yanda za ka yi, duk abin da za ka yi idan Allah ya riga ya hukunta ko addu'a ka yi, to sai dai a baka wani abin, amma shi wannan ɗin yana nan a matsayin sharri. Don haka yana da matuƙar kyau mutum ya kiyaye wannan, a riƙa yawan istikhara, a bawa Allah zaɓi, kuma a riƙa ɗaukar shawarar ma'abota hankali, domin wani duk irin shawarar da za a ba wata, duk shawarar da za a bata akan namiji, to fa sai ta aure shi. Duk irin yanda iyaye za su nuna mata kada ki auruwa ne, ba mutumin kirki ba ne ba, sai ki ga ta nace, ta tsaya ita lallai lallai ne sai ta aure shi. To irin wannan idan musiba ta samu mutum irin wannan ya ce me? Allah Ubangiji muke roƙo ya kiyashe mu taɓewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.